A ɗakin ki? Qalat, tace min adami, wato daga fata ce wadda aka jeme, hashuhu min lifin, abinda aka sanya a cikin wannan fatar shine abin tankar dabino. Wasu ilat Hafsa, an tambayi na Hafsa, Allah ya kara mata yarda, ma kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi baitiki, yaya shimfidar ma'aikin Allah take a ɗakin ki? Qalat, tace mishan, tace shimfidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shimfiɗa ce da take mai Kurfi, mai kaushi kaushi, ba mai laushi ba. Tace kuma wato nasnihi, wato nasnihi thaniyataini, wanda aka yi masa ninki biyu, fa yanamu alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya rintsa akai. Falamma kana zata lailati, yayin da wani dare yayi, qultu, tace sai na ce, law sanaituhu arba'a thaniyati, tace ina ma da zan ninka wa manzon Allah sallama wannan shimfiɗar zama ninki huɗu, lakana awta lahu, da ma'aikin Allah da sai fi jin taushi. Tace fa fasanainahu lahu bi arba'i thaniyati, sai na ninka wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shi wannan shimfiɗar tashi, na ninka ninki huɗu. Falamma asbaha, yayin da manzon Allah sallama ya rintsa kuma asuba ta yi, kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ma farashtum liyal laila, wace shimfiɗa kuka yi min ne a wannan daren? Qalat, ta ce, ƙulna, sai muka ce, huwa firashuka, bakin Allah shimfiɗan nan taka je ita ce, illa anna sanainahu bi arba'i thaniyatin, sai dai kawai mun maka shi, mun ninka maka shi ninki huɗu. Qulna huwa awda'u laka, muka ce bakin Allah za ka fi jin taushi. Qala, sai ya ce, rudduhu li halatihi ula, kumai da shi yanda yake da ninki biyun nan, kumai da shi haka. Fa innahu, domin cewa wannan ninki hudun da aka yi, mana atni wa ta'atuhu salati laila. Ma'ana manzo Allah sallama sai ya ce a nan gurin zaka ɗauki fassara za mai yanci taqdirin magana baki Allah ya ce ai wannan taushin da kuka sa shi yayi taushin nan haka sai ya hana mai sallah tashi sallah taushin ya
Yadda sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Shimfiɗar nasa ya kasance kamar da aka karanta hadisi. Kaga har sunan baiwa Allah ta kawo mashi wannan katifa.
Na'am.
Bai haƙi ya kawo. Alhamdulillah, kuma dai shi ɗin shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ɗin shi ne. Akwai masu koyi da yawa da ka je ga makwancinsa, sai ka tausaya, amma ba abin tausayi ba ne. Haka suka zaɓa su rayu saboda koyi da sayyidina Rasulullahi. Kaga wani kuma yana kwanciya kan katifa ko wani abu mai taushi, sai ka zarge shi, matsayinsa ne.
Na'am.
Ya iya abin da yana da wani hanyar kuma daban da yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tawazu irin na annabi, ba wanda Allah zai bawa irin annabi kuma ya yi kaskantar da kai kamar na manzon Allah, wallahi babu. Ko wani ɗaya ga cikin manyan malamai yana cewa ko mala'ika ka gaya wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ya ji wani abu a ransa, saboda Allah ne fa yake masa, ba bawa ba. Yanzu ko ɗanka ya same ka ya ce kai, kana kan bisa wasu ɗabi'u masu girma, wallahi sai ka ji ranka ya ko Balle matarka, to balle abokanka.
Gaskiya ne.
Wani abokin ka ya kalle ka ya gaya maka haka, sai ka ji wani daɗi a ranka.
Sosai ba.
Ka ji wani janka ya ɗan kumbura ko? To ya kake tsammanin a ce mahaifanka ya tara 'ya'yansa duka, sai sun gama taruwa ya kalle ka ya ce kai, ɗabi'unka suna da kyau. Na to ya za ka ga a ce a sai da daga cewa unguwarku ya tara jama'a duka da unguwa, sai ce kiran ku ne kawai in yabi ɗabi'un wani sun yi kyau, sai ka ji na bara. Ya za ka ji a ce yanzu kamar sarkin Kano ya tara mutane gaba ɗaya ya ce babu wanda ya kyawun ɗabi'a, to a ce kuma shugaban ƙasar Najeriya na to shi sayyidul wujudi wa
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutan farko da ƙarshe ne Allah ya tara. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma zada zalika fi mulki shay'a. Shine muqami. Tunda ayan nan da aka faɗi Wa innaka la ala khuluqin azim, har a naɗa duniya za a dinga karanta.
Sosai kuwa.
Duk wani abu in dai Allah ya halicce shi fa sai ya ji wannan ayar a cikin sa. Duk kafirci ka kuma ka sa annabi ya fi ka, amma shi da aka yi haka kuma sai ka je na la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku dinga fifita ni a la ilaha illallah. Shi tawadu'un sa ne a haka haka manzo Allah yake. Ka ji babban abin da yake so shine ka kira shi Abdullahi ko? Amma Abdullahi fa ba fa irin taka ba, karama kallahu ja ko kai bawa annabi bawa. A'a, ni Malam Kabir Dogare ce da GSC a koma a ƙara karantawa ne ko shi yana magana bambancin annabi da sauran 'ya'yan Adam. Ya ce in shi mutum ne to ba mutane ba ne, kuma shaida ne bace masa Allah. Amma in shi mutum ne to ba mutane ba ne, in kuma mu mutane to shi ba mutum ba ne, to shi menene na? To in dai shi bawa ne, ba za mu zama bayi ba. In dai bawa sai ya yi irin ayyukan da manzan Allah ya yi 100% zai zama bawan Allah, to kowa yana ruwa na ba mai sha. A'a, ka je kai ibada har sai Allah ya ce ya isa ka. Wa abud rabbaka hatta ya ce ka laqin ko to kai har sai Allah ya ce bashaka. Shi kaɗai ne ya ce ya babban mutum Aha. Eh, aha. Ko wani kabila ne ta Larabawa sunansa Akku. Idan mutum ya bunƙasa, ya shahara, ya buwaya, karansa ya kai tsaiko, to ba a ce masa ya rajo, sai dai ɗaha. Wato girman ka ya fi na babban mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Ma anzalna alayka alquran litashqa, ba mu saukan ma da Qur'ani dan ka wahala ba, illa tadhkiratan liman yakhsha. La ilaha illallah. Ibadan kaga ya kore ta ko? A'a, ko kuma ka kore kyawawan ɗabi'u in dai kana so ka zama bawa, ka kai matsayin da Allah sai ya gaya ma wa innaka la ala khuluqin azim. Wato duk wata kyakkyawar ɗabi'a kana sama tana ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne la'ala din. An gane? Ba wa anta dhi khuluqin azim bai ce mishi. Wa innaka, lalle haƙiƙa kai ya Rasulullah, la'ala, sai ya rantse ci na rantse da kaina in ji Allah, ala khuluqin azim, kana bisa duk wata kyakkyawar ɗabi'a. Yanzu ba nake ba misali, an raba arziki da annabi ne sai zama mai arziki. To idan ka ce wa annabi mai arziki, arziki kai ba manzo Allah. In ka ce wa annabi mai gaskiya, gaskiya kai ba annabi ba. Kuna ji masu kasida. In ka ce wa annabi mai haƙuri, haƙurin kai ba annabi ba. In ka ce annabi mai mutunci, mutuncin kai ba manzo Allah ba. Saboda shi mutuncin yana ƙasan annabi ne, annabi na samansa. Gaskiyar tana ƙasa ne, annabi na samanta. Imanin na ƙasa ne, annabi na samansa. Ko haƙurin na ƙasa ne, annabi na samansa. Duk abin da ka sani yana ƙasa, in dai ɗabi'an girma ce, to a ƙasan manzan Allah. Masoya manzan Allah. Sama irin wannan sai ka ga ya kaskantar da kansa. Ai in za ka zama Abdullahi ko, to ya kamata i zama ka samu wato yardar Allah wadda sai Allah ya yabe ka da ita. Wala sawfa yu'tika rabbuka. Shi kadai ne mai wannan mukamin. Zan ta baka har sai ka ce ya isa ka. A zan ta baka har sai ka yadda. Kowa ne mai dar Allah yake ko illa ibtiga wajha rabbihil ala wala sawfa yarda. Amma shi ko mukamansa wala sawfa yu'tika rabbuka, Allah ke neman yaddarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ne mukami ne irin wannan. A in ka ce annabi bawa ba Abdullahi, kai ma Abdullahi na, to ya kamata ka kure ayyukan da Allah ya baka. An gani? Maje yana gaya maka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A shi aikin ne da Allah ya sa shi kaza yi kaza, Allah ya ce to ka ba wani annabi da ya gama wallahi sai namu. Na cika addinin ku a gare ku, na cika ni'imomi na a gare ku, na yadda musulunci shi ne addinin ku. Shi kare Allah ya gaya haka.
A'a, in ka isa kai a kira ka da bawa, to mu ji Allah ya kalle ka ya ce laulaka.
Wane mutum?
Na to da wannan ne ka ji ahadul wusuli, ahadul shuhudi, ashabul huduri suna cewa
Na'am.
wal abdu haqqan wal anamu abidu.
Imana.
Shi kadai ne bawa. In ana so a kira wani bawa, to sai dai a ce mishi bawan manzan Allah, bawan Allah.
Gaskiya ne.
Me yasa? Saboda Allah ba sa cikin yama. In ka je na wa annahu lamma qama Abdullahi, ba a buƙatar karin bayani. Wannan Abdullahin manzan Allah ne. Amma in ba annabi ba ne, sai ya karin bayani. In ka ji yana tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi ɗin nan, ba karin bayani, to annabi ne ya gurin akramaka Allah. Amma duk wanda ka fi Qur'ani duka farko zuwa ƙarshe, in ka ji ana maganar Abdullahi, wallahi sai an yi ƙarin bayani. Eh, wadkur abdana Dauda, ka ambaci bawan mu Dauda. Ka faha ya ain rahmati rabbika abdahu. Kaga sai an yi ƙarin bayani, bawan zakara ake nufi.
La ilaha illallah.
Annabi Isa da ya gama ga kansa kirari, inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati was zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yana gamawa Allah ya ce zalika Isa bin Maryam. Eh, ai ya ce inni Abdullahi ko? To Allah sai ya ce ba original din ba ne wannan, Isa dan Maryam ne. Sai da ya buɗe mara aiki, yana gama aljanji, kai ka ce Allah jiransa yake gama kirarin naka, inni wani, inni wani. Amma tun daga ce inni Abdullahi, wallahi sai na buɗe ka. Yana zuwa ƙarshe ya ce to zalika Isa bin Maryam, ko da ba kowa ba ne, ba mai gidan ba ne, Isa dan Maryam.
Shi ne ba.
Eh, Abdullahi na nan.
Abdullahi.
Eh, wallahi.
Wallahi.
Hakan din hakikanin. Eh, hu hu daga hu. Sallallahu alaihi wasallam. Ai, manzo Allah.
Allah ya ban mu.
Manzo Allah.
Allah ya ban mu shugaba.
Na'am, duk kararre bai iyawa da wanzajje, wannan na gane.
Wato ƙararre kenan.
Ka tashi kana
Ko shi duk abin da ke karewa baya iyawa da abin da ke wanzuwa. Ni wannan kawai na gani. Me yasa ido baya ganin Allah?
Ta.
La tudrikul absar wa huwa. Me yasa ido baya ganin Allah?
Allah wanzajje.
Saboda Allah wanzajje ne, kadimi ne, ido kuma.